Aleksander Ceferin, wato shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, ya bayyana cewar idan ana so a rage yawan wasannin da ake fafatawa ko ake bugawa, a musamman ma kamar yadda 'yan wasa da dama ke neman cewar a rage musu wasannin da ake bugawa, ya ce to fa su ma dole ne su rage yawan albashin da ake bawa 'yan wasan. Babu yanda suka iya, dole haka ne zai iya faruwa. Ya ce babu laifi dan ana yawan caccakar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA da ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai wato UEFA, amma batun a sauƙaƙe yake, shi ne kuwa cewar idan aka rage yawan wasanni, za a rage yawan albashin da 'yan wasa suke ɗauka. A cewar Ceferin, wanda ya kamata ko kuma mutanen da ya kamata a ce sun koka da batu na albashi su ne ma'aikatan kamfani, wato 'yan ƙwadago, wanda suke samun wato aƙalla a wata sukan samu dala wato 1,000 ko kuma euro 1,000 a wata. Waɗannan su ne ya kamata su koka, ba 'yan ƙwallon ƙafa ba da suke samun maɗuɗan kuɗaɗe, wasu a satuttuka suke.